Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kukan Ma'u ne ya janyo Alina da ke ariyar ajin da sauri ta shigo ta riƙe Ladin. Tana cewa, "Ladi, what going on? What did she do to you?" Ajiyar numfashi kawai take saukewa ta ƙi magana. While Ma'un kuma na durƙushe a ƙasa tana ta zuba kuka tana sosa bayanta. Ganin ta yi shiru bata amsa ba sai ta kalli 'yan ajin bata ce komai ba kuma ta kama hannun Ladin suka fice. Kai tsaye ofis ɗinsu suka wuce sannan suka samu wuri suka zauna. Alina ta ce, "Wai me yarinyar ce ta miki kike dukanta?" Ladi kallon da ta yi ta ce, "Laifi ta yi min." "But wane irin laifi ne haka? Ladi, ban san ki da irin wannan fushin ba har muna tunanin duk kin fi mu sanyi. Kin kuwa san wace ce yarinyar nan da kika daka? Duk makarantar nan tsoron taɓa ta ake yi saboda wani ɗan iskan saurayi da take da shi. A wurinsa ba komai ba ne ya biyo malami har school ɗin nan ya ci masa mutunci ko kuma ya rama a kan yaransa. Shi ya sa kowane malam baya shiga shirginta domin duk wanda ya taɓa ta ƙararsa take kaiwa wajen ɗan iskan saurayin nata. Please ki fita harkarta domin ina jiye miki abin da zai faru. In fact ma daga yau kar ki sake dukanta, please." Yadda Ladi ta zuba mata idanu tamkar tana karantar wani abu a fuskarta, sai dai ta kasa cewa komai tsabar haushi da ya cika ta. Hannunta ita kuma ta riƙe tana cewa, "Kin ga ba wai na faɗa miki haka ba ne domin wani abu. Ke baƙuwa ce a nan, ba na son wani abu ya same ki domin ke ƙawata ce. Don Allah ki kula. Wallahi hatsabibi ne saurayin nata." Duk Ladi tana sauraron ta sai dai ta kasa cewa uffan. Ba ta son sanar mata da cewar ita ma ya mare ta a sanadin yarinyar, kuma ba ta son sanar mata da alaƙar su a matsayinta mai haya a gidan nasu yanzun haka. Shi yasa ta ƙyale ta kawai tana ta rattaba mata zance a kan gayen. Duk da zuciyar Ladi a cike take da tsoron sa, but hakan bai sa ko kaɗan ta sauka daga tunanin matakin da za ta ɗauka a kan Ma'u ba duk sanda ya sake taɓa ta. Ko da aka tashi gida kai tsaye ta wuce, ta zo shiga gidan ne suka ci karo, ta yi saurin jan jikinta zuciyarta na wani irin bugawa da ƙarfi. Shi ko wani irin kallo ya lailaya mata, idanun nasa cike da baƙin kwallin nan raɗau. Ƙin matsa mata a hanya ya sai da ya gama sauke mata wani shegen kallo kafin ya ce, "Da kin sake jikinki ya taɓa ni da na ci kan uwarki kuma ba ƙyale ki ne ba, ina nan ina tama ki sai na cire miki kai da wannan wuƙar." Ya zaro wata wuƙa a ƙasan gajeren wandonsa da ke jikinsa. Sosai a wannan lokacin jikin Ladi ke rawa saboda tsabar tsorata, sai dai ko kaɗan ta kasa ɗauke ido a kansa, wanda ta zaro su kamar za su faɗo don tsoro. Yana matsa mata a hanya ta ɗiba a guje ta yi cikin gidan. Ko bi ta kan Inno da ke zaune a waje ba ta yi ba, ta shige ɗaki tare da garƙame ƙofa. Inno na faɗin, "Lafiya Ladi, me ya faru?" Amma ina, tuni ta shige ko sauraron ta ba ta yi ba. Hakan ya tabbatarwa da Inno tabbas gaye ne, shi yasa ta tashi cike da sababi ta hanyar wajen domin ta yi masa faɗa, sai dai tuni ya tafi abinsa ko mai kama da shi bata gani ba. Dole ta dawo ciki ta koma bugawa Ladi ƙofa akan ta buɗe. Sai dai sam Ladi ta ƙi kula ta, ta san dole gaye zai dawo neman ta muddin idan Ma'u ta sanar masa da dukan da ta yi mata. Sai a lokacin ne ta yi da na sanin dukanta, sai ta ji da ma a ce tun farko ta yi haƙuri ta ƙyale ta. Ga shi yanzu ta jawo kanta za a kashe ta a banza. Sai kawai ta soma kuka jikinta na ta faman ɓari tana kiran sunan Yesu. Ko mintuna 10 ba a ɗauka ba sai ga gaye ya dawo gidan a cikin wani irin yanayi mai kama da yana cikin fushi. Tun da ya shigo yake faɗin, "Ina wannan shegiyar arniyar, wallahi yau sai na karya ta. Yau sai na nuna mata ni ba sa'ar wasanta ba ne." Tuni ya nufi ƙofar ta ya soma bugawa da ƙarfi kamar wani kwantaccen hauka. Inda Inno ita ma da ke ɗaki tuni ta fito ta nufo shi tana cewa, "Wai kai wane irin hauka ne ke kanka Abdallah? Kanka ɗaya kuwa? Me kuma ta yi maka? Me ta yi min kike tambaya? Wallahi sai na karya ta yau. Za ki fito ko sai na ɓalla ƙofar?" Yo ko ma jijjiga ƙofar da ya yi iya ƙarfin shi yana faman huci kamar wani zaki. Yau ni na shiga uku ni Aisha. Abdallah, me kake yi ne haka? Me zan gani haka? Karya min ƙofar za ka yi?
Wai yarinyar nan me ta maka ne kake son jawo min bala'i da masifa? A wannan lokacin Inno ta faɗa cikin masifa, ita ma kamar za ta mishi duka. Sai dai ko kula ta bai yi ba a yanzu ɗin, illa ƙoƙarin ɓalla ƙofar da yake yi yana sake furta, "Ki fito don uwarki tun kafin in buɗe ƙofar nan in kama ki." Ladi wacce take cikin ɗaki tun sanda ta samu ta soma jiyo muryarsa sai ƙara volume ɗin kukanta, gaba ɗaya ta ruɗe nan da nan. Can ƙuryar katifarta ta makure tana ta rufe hannaye tana kuka a cikin tsananin tsoro. Yau ta shiga uku, ta lalace, ba za ta iya ci gaba da zama a gidan nan ba. Gwara ta gudu da a ce wannan mara mutuncin basamudan ya cafke ta. Ina za ta saka ranta? Kuka sosai take yi ba ta da madafa, duk maganar da suke yi a kunnenta, shi yasa gaba ɗaya ta rikice. Inna wacce ganin da gaske ɓalla mata ƙofa zai, sai ta soma kai mishi duka tana janye hannun shi. "Wallahi Abdallah, muddin ka ɓalla min ƙofa, ni da kai ne a gidan nan. Sai ka ga fushina da baka taɓa gani ba. Kuma wallahi idan har ka taɓa ta ka jawo min magana, zan baka mamaki. Ba za ka sakar min ƙofa ba?" Yadda ya ji Innan tana faɗa a cikin ɓacin ran da bai taɓa ganin ta ba, shi ne ya sa ya sassauta daga buga ƙofar da yake yi. Idanuwansa da suka sake girma tsabar shi ma a cikin tsananin ɓacin rai da fushi yake ya zuba mata. Har wani ja suka yi suna ƙara buɗewa. Cikin aman muryarsa mai tsorata duk wanda ya ji yake cewa, "Kin ji, na rantse miki Inno, sai na ɗauki mataki akan 'yar iskar yarinyar nan. Har ni zan yi mata kashedi ta koma ta sake dukan Asma'u? Wato ta nuna min ita tatacciyar 'yar iska ce, to ni zan nuna mata ubanta ne ni. Babban ɗan tasha mara mutunci, za mu haɗe ne." Daga haka ya nufi hanyar fita fu tamkar wani bahagon zaki, sai faman huci yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ni Aisha, me zan gani haka? Dama Allah ya bar ni ne domin in ga masifa da bala'in yaron nan. Shikenan Abdulrahman, ka tafi ka bar ni da ƙaya. O ni Aisha. Sai ta buga tagumi kamar za ta yi kuka. Tsabar yadda damuwa ya cika mata fuska. Ta ɗauki tsawon lokaci a wajen ta kasa taɓuka komai domin abin gaye ne ma yake fi ƙarfinta. Ya za ta yi? Daga baya kuma sai ta koma buga ƙofar tana kiran sunan Ladi, but ta ƙi buɗewa duk da tana jin ta, don har yanzu kuka take yi. Da Inno ta gaji sai ta wuce, ta ɗauki buta ta wuce bayi, sannan ta fito ta ɗaura alwalar la'asar da ake kira. Wasa-wasa har dare Ladi ta ƙi buɗe ƙofa, ta tsorata ainun. Ko kaɗan ba za ta iya fitowa ba duk kuwa da bata sake jiyo motsin gaye ba. Ta yanke shawarar da sassafe za ta gudu tun kafin ya illata ta. Ƙarshe a cikin ɗakin nata take yin komai, ta ƙi fita, da ƙyar ta iya girka taliya ta ci, sannan ta koma kan katifarta ta buga uwar tagumi. Tunawa ta yi da Kera, sai ta ɗauki wayar da sauri ta danna mata kira. Tana ɗauka ta fashe mata da kuka cikin tashin hankali. Nan da nan ita ma Kiran ta ruɗe ta soma tambayar ta abin da ke damunta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta sanar mata da komai. A cikin kukan take cewa, "Please aunty, ki zo ki ɗauke ni, ba zan iya zama ba. Wallahi bai da hankali, kashe ni zai yi idan ya kama ni. Please kin ji?" Duk ta ruɗe, kukan kawai take yi tana roƙonta. Ita ma Kera hankalinta a tashe yake da jin abin da ta faɗa mata. Sai dai ta yi ƙoƙarin ɓoye nata don ta kwantar mata da hankali, ta ce, "Okay, ki daina kukan haka nan, zan zo goben, but kar ki soma ki fita har in zo, kin ji ko?" Hannu ta saka ta share hawayen nata tana gyaɗa kai kamar tana ganin ta, sai kuma ta ce, "To." Kera sai da ta sake kwantar mata da hankali sosai sannan ta gargaɗe ta da kar ta sanar wa iyayenta domin hankalinsu zai tashi. "Okay aunty." Daga haka suka yi sallama ta ajiye wayar tana sake zubar da hawaye sosai. Lokaci-lokaci kuma tana saka hannu ta share hawayen da bayan hannu. Ƙarshe ta raba dare a wajen tana tunanin mafita da kuma yadda idan gaye ya kama ta zai yi mata, har ta hangi yadda zai gididdiba ta da wannan wuƙar da ya nuna mata. Nan kuwa ta sake fashewa da wani sabon kuka, oh tana zaune lafiyar Allah a garinsu. Sai gashi ta kawo kanta makasa. Da ƙyar barci ɓarawo ya sure ta a wannan talatainin daren cike da mafarkai kala-kala masu ban tsoro, kuma duk a kan gaye ne. Washegari Alhamis har safiya ta waye Ladi ta ƙi fitowa cikin ɗakin. Ƙarshe fitsari ma a cikin roba take yi idan tana buƙatar yi. Tana zaune tana jiran Kira ta zo, sai kusan ƙarfe 9 sai ga ta ta shigo. Inno na zaune a tsakar gida ta shigo cikin neman izini. Tana ganin ta ta washe baki tana mata lale marhaban, ita ma Kiran cikin fara'a ta amsa mata. Tukunna ta wuce bakin ƙofar Ladi tana yin knocking. Babu jimawa kuwa Ladi ta buɗe mata, tunda ta ji muryarta sai ta rungume ta da sauri tana hawaye.
Hannunta ta riƙe suka shiga ciki, har sun zauna sai Inno ta shigo, ita ma cike da sanyin murya take cewa, "Ku yi haƙuri. Don Allah da abin da jikana ya muku, na san bai kyauta ba. Ki ba ta haƙuri, ki taushe ta, ba zai ƙara ba." Kera wacce ke zaune a bakin katifa ta ce, "Mama, Ladi ta tsorata sosai. Mama, Ladi ta tsorata sosai, shi yasa ma ta kira ni, kuma ina ga za mu tafi ne tunda kar wani abu ya faru da ita. Idan ba damuwa sai mu canza mata gida tunda a nan ɗin tana fuskantar matsala." A'a. Ba za a yi haka ba. Ladi, ki yi haƙuri ki zauna, insha Allahu Abdallah ba zai miki komai ba. Zan ja mishi kunne sosai, ki yi haƙuri ki zauna tunda nan ɗin ya fi miki kusa da wajen aikinki. Ni zan yi maganin shi, ba zai ƙara taɓa ki ba, don Allah ku yi haƙuri. Ki ba ta haƙuri. Yadda Inno ta duƙe tana roƙon su ne sai Kera ta yi murmushi da faɗin, "Babu komai mama, tunda kin ce hakan. Za ta zauna, zan rarrashe ta ɗin, za ta yi haƙuri. Yauwa ‘yar nan, ki rarrashe ta da kyau don Allah. Ladi, ki yi haƙuri kin ji, na saba da ke kuma a ce za ki tafi ki bar ni. Ba zan ji daɗi ba, zaman tare ba wasa ba. Ki yi haƙuri kin ji ko?" Ita ma Ladin murmushin ƙarfin hali ta yi mata tana gyaɗa kanta, sai dai ta kasa cewa komai. Sai da Inno ta sake ba su haƙuri sannan ta fice ta ci gaba da aikinta. Su kuma suka ci gaba da magana, inda ita Kiran take ƙara ba ta haƙuri tare da nuna mata ta yi haƙuri ta zauna tunda Inno ta roƙa. By God kuma zai wuce, sannan kar ta sake taɓa yarinyar, ko me za ta yi mata ta fita harkar ta gaba ɗaya. Gyaɗa mata kanta ta yi don sosai maganar nata ta shige ta. Ta ɗau alƙawarin ba za ta sake taɓa ta ba, dole za ta fita a harkar ta. Kera ce mata ta yi ta shirya sai su wuce tare ta je school. But sai ta ce mata a'a, ba za ta iya zuwa ba tunda time ya ja da yawa. Za ta sake kiran Alina ta sanar mata, ta faɗa ma principal ba za ta samu damar zuwa ba. Okay, to bari in tafi ni. Anty, ina Happy, baki zo da ita ba? Ladin ta tambaye ta tana murmushi, "I, tana gidan su Emeka na barta." To anty, zuwa Saturday zan zo gidanki. Idan na zo zan yi salon a nan. Kera ta ce okay. Sai ta tashi suka sake yin sallama ta raka ta har zauren gidan. Sai da ta tafi sannan ta juyo ta dawo ciki, tana ganin Inno na aikin ƙulla sugar board, bata tsaya ba ta shige ɗakinta. Dan har yanzu tsoro take ji kar Gaye ya zo ya tarar da ita a wajen. Har ta zauna kuma sai ta ɗauki robar da ta yi fitsari ta je ta zubar, ta cika bucket ɗinta da ruwa. Ta kai ɗaki tunda duk sun ƙare. Sannan ne ta samu ta shiga wanka ta yi shaf-shaf duk don kar Gaye ya zo ya tarar da ita. Dan ta ga akwai Inno a wajen ne shi yasa ta samu ƙarfin gwiwar yi, but duk a tsorace take. Gaye bai sake shigowa gidan ba har washegari, hakan ya sa ta saki jikinta sosai ta shirya ta wuce school a ranar. Da yake ranar Juma'a ce, ƙurarren lokaci ne. Kuma JS1 kaɗai take da su. Ana tashi ta nufi hanyar gida a ƙasa tunda ba a samun abin hawa sosai. Tana cikin tafiya ne gab da shigowa unguwa ta hangi su Gaye a inda suka saba zama a gindin bishiya. Ashe shi ma ya ganta. Nan kuwa ya saka yaransa su je su kamo ta. Da gudunsu suka je suka tare mata hanya suka zagaye ta, kowannensu da sharɓeɓiyar wuƙa a hannunsa. Fuskar babu ko alamar rahama. Ladi fa ta tsure da ganin abin da suke shirin yi mata. Tuni hawaye sun cika mata ido, kamar jira take yi a ce mata ƙyat ta arta a guje. Babu inda jikinta baya rawa tunda ta hangi Gayen da kanshi ya taho wajenta, shi ma riƙe da ƙaramar wuƙa. Yana sake liliya shi a hannunsa. Haka zalika shi ma fuskarsa babu alamun rahama. Tamkar bai taɓa yin dariya ba. Inda manyan fararen idanunsa suka sha tozali raɗau, har wani zazzagowa suka yi. Kamar koyaushe sanye yake da gajeren wando da singlet. Ladi sosai ta sake tsurewa saboda kallon fuskar Gaye kaɗai. Dole ya hautsina ka, bare wannan murɗaɗɗen jikin nasa mai zubi da na Samudawan farko. Yana isowa wajen ya ce, "Me kuke jira? Na ce ku kama min ita, ku kai min ita cikin jejin can. Ta yanda zan ji daɗin cin ubanta hankali kwance." Kuka Ladi ta saka a lokaci ɗaya tana zamewa ƙasa a kan gwiwowinta. Roƙonsu take yi but ina, ta kasa magana saboda yadda ta soma fita a hayyacinta. A lokaci ɗaya tsabar ta tsorata. Su kuma tuni sun kamo ta sun ɗaga ta da ƙarfi da yaji, duk da kuwa turjiya da take son yi musu. Tuni sun nufi cikin jejin da ita, shi kuma yana take musu baya. Babu wanda ya gansu saboda hanyar babu masu biyowa sosai. ‘Yan makaranta ne kuma duk sun wuce.
A bakin rijiyar da suke zama suka sauke ta, inda shi kuma ya sakar mata wani bahagon mari saboda jin ta ƙure musu kunne da ihunta. Take a nan ta sake yanka wani ihun mai uban ƙara saboda gigita da ta yi a lokaci ɗaya. Nan da nan zufa ya wanke mata t-shirt ɗin da ke jikinta har ɗiga yake. Idanuwansa ya ware a kanta yana ɗaura hannu a bakinsa alamun ta yi shiru, yayin da ya sake murtuke fuska tamkar bai taɓa sanin dariya ko rahama ba. Lokaci ɗaya Ladi ta ɗauke numfashi tana dafe da kumatun da jikinta na mazari. "I'm sorry," ta furta cikin rawar murya da ƙyar saboda yadda wani kukan ya taho mata. Ƙare mata kallo yake yana sake haɗe fuska kamar hadarin kaji, ko kaɗan babu imani a tare da shi, wanda hakan ke ƙara tsorar da ita. Take a nan ta soma jin fitsari ya soma zubo mata don tsananin tsoron da ya tsirga mata. Ganin ya kawo wuƙar da ƙarfinsa zai yanka mata a kan fuska, sai kawai ta sume lokaci ɗaya ta zube. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.